أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. A yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, muna muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma dai kamar kullum kuna tare da wannan tasha taku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, wanda muke kawo muku shirye-shirye tun daga farkon watan Al-Muharram har kawo yau ɗin nan. Insha Allahu yau shine kamar jalsa ta 28 a cikin silsilar waɗannan zamammaki da ake yi domin kawo al'amarin da shafi waƙi'an Karbala da warware shubuhohin da Wahabiyawa suke kawo a ciki. To insha Allahu in ba a manta ba, a gata malam ya kawo mana dukkan waɗansu abubuwa da suka shafi a ƙarairayi da Banu Umayya suka ƙirƙiro domin su nuna cewa waƙi'an Karbala ba laifinsu ba ne, kuma ma ba Yazidu ne kashe Imam Husaini ba. Sannan shi Imam Husainin kamar shi ya jawa kansa duk abubuwan da suka faru da shi, ba ya fito ne domin addini ba, ya fito ne domin neman mulki da neman duniya da neman ɗaukaka da neman mulki. Saboda haka duk malam ya warware mana a kwanakin da suka gabata abubuwa bayan ɗaya bayan ɗaya. To baya ga warware waɗannan abubuwa da fitowa fili na cewa duk wannan ƙarairayi ne da aka ƙirƙiro su ɗaya bayan ɗaya, to insha Allahu yau za ku ji ci gaba da wannan bahasi daga gata malam a Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdullah, wanda muke tare da shi a yanzu haka. Insha Allah za mu je mu ɗan ƙaramin hutu, sannan sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Insha Allah kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, muna muku barka da warhaka. Insha Allahu za mu ɗora daga daidai gun da muka tsaya a jiya kenan. Insha Allah. Allah shiga fata malam, barka da zuwa.
Barkan mu dai malam.
To masha Allah, algata malam, masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, yadda suke ta nuna shauƙin su ta hanyar aiko da saƙonni da kuma kira da sauransu, wannan ya nuna cewa ana bibiyar shirin kuma ana maraba da shi. Insha Allah gata malam, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ta'ala ya ƙara taimakawa.
Na'am.
Insha Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka ɗauko wannan bayani, Malam Ahmad, akan abin da ya shafi wannan ta'addanci da keta alfarma da cin zarafi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda aka yi ta hanyar kashe Imam Hussein salamullahi alaihi da kuma sahabbansa da iyalansa. Wannan al'amari al'amari ne wanda kamar da na sha faɗa kullum cewa ba mas'ala ba ce kawai ta tarihi, al'amari an yi ya huce. Kamar yadda wasu suke ganin cewa kawai shikenan an riga an kashe Husaini, shikenan tarihi ya wuce, kawai an kashe shi shahidi ne kamar sauran shahidan Uhud da Badar da wane ne. Kaga a gurinmu ko kuma a addinance, ita wannan ƙadiyya ɗin ƙadiyya ce da take ta wuce yadda ake tunani. Menene ta wuce yadda ake tunani? Shine cewa kashe Imam Hussein salamullahi alaihi Kashe addini aka yi nufin yi ta hanyar kashe alamin addini. Domin shi musulunci ɗin nan da muke faɗa, ai ba wata gangar jiki ba ce ga ta sunanta musulunci. Musulunci wani mafuhumi ne wanda yake tajassud a ga wasu mutane.
Wanda ake ganinsa.
Ake gani, wato musulunci ba wata halitta ce da za mu ganta tana tafiya da kafa biyu ko uku ko huɗu ba.
Ahalinta ake ganin.
Sai a ce wancan abin shine musulunci, wanda an kashe shi shikenan an kashe musulunci.
Sai a cikin ahalinsa ake ganinsa.
A'a, musulunci wani mafuhumi ne, amma yana bayyana ne ta wasu mutane. Wato idan mutane suka tashi suka yi wani irin aiki wanda musuluncin nan ya koyar a yi, sai a ce musulunci. Idan suka yi saɓanin haka, sai a ce ba musulunci ba. To abin takaici, irin rayuwar da al'ummar Annabi ta samu kanta shine ba ana kallon aikin mutane ba ne sai ya zamanto cewa wannan aikin idan ya dace da wancan mafuhumi na musulunci, Sai a ce musulunci.
sai a ce. In ya saba kuma?
Idan ya saba kuma sai a ce saɓanin musulunci. Yanzu akasin haka, musuluncin sai ya zamanto cewa ba wani mafuhumi ba ne sunansa musulunci. A'a, wasu mutane ne sunansu musulunci.
Abin da suka
yi shine musulunci. Ko da kuwa cewa a wancan mafuhumi na musulunci ga abin da ya ce. Alal misali, bari in ba da misali takaitacce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani: wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'ana wa a'adda lahu 'azaban 'azima.
Na'am, ahsantum.
Allah yake ce mana duk wanda ya kashe mumini, wannan kisan da ya yi muta'ammidan, yana sane ya kashe shi.
Da gangan.
Mumini fa, ana magana mumini kwaman zallan mumini.
Ba wai an zo batun wani waliyi ne.
ba muna maganar Husainu dan Fadima ba.
Ahsantum.
Ba muna maganar manzo daga annabawan Allah ba.
Ahsantum.
Ba muna maganar sahabi daga sahabbai ba. Ba muna maganar wali daga waliyan Allah ba.
Mumini, mutumin kirki. Musulmi, mutumin kirki mara sabo.
A'a, mutumin da ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, Sai ka zo ka kashe shi muta'ammidan, bisa ganganci, kana sana ka kashe shi.
illallah Muhammad sallallahu alaihi.
Allah ya ce to wanda ya wannan aikin, wanda ya wannan aikin, Allah ya ce fajaza'uhu jahannamu, ai jahannamu jaza'uhu. Jahannamu, fajaza'uhu jahannamu. Jahannamu jaza, jahannama ita ce sakamakonsa. Ai jawabi ne na wa man yaqtul.
La ilaha
Duk wanda ya kashe mumini yana sane. Alto wannan fa'u tafri'. Wato wancan aikin da mutum ya kamata mu kalla. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, to me zai faru?
Fa.
Fa'u tafri' fa jaza'u, to sakamakon wancan aikin da ya kamata mu kalla.
La hawla wala
Sakamakon wancan aikin da ya yi, to wancan aikin da ya ba shi da wani fajaza'u, sakamakonsa shine Jahannamu.
Kawai. Kawai jahannama. La ilaha illallah.
Haka Allah ya gaya mana. Sai ya ce kuma mai khalidan fiha, in ya shiga jahannaman nan ba zai fita ba.
La hawla wala quwwata ba wai horonsa kawai, ba wai hora shi za a yi na tsawon wasu shekaru, a masa shekaru miliyan kaza ba ne, a'a.
Zai dawwama a cikinta. Ba wai kawai za a je a ɗeban masa shekaru ba. In ya shiga jahannama ɗaurin rai da rai ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ita kuma ba a mutuwa a cikinta, balle a ce in ya mutu shikenan ya fita daga jahannama.
La ilaha La yamut fiha wala yahya.
Ka gani, wani ya ce wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi.
Inna lillahi
Wanda ya wannan aikin, fishin Allah, Allah ya yi fushi da shi.
La hawla wala quwwata.
Wannan fa duk yana ɗoruwa ne akan fa jaza'uhu jahannam. Wato duk mutumin da ya zamanto ya kashe mai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama babu dalili, to ba shi da wani sakamako sai menene? Sai jahannama.
Kuma ya dawwama a cikinta.
Daga cikin wa ghadiba Allahu alaihi, atfu ala fajaza'uhu jahannam.
La ilaha La ilaha illallah.
Ka gani, A atfun ne, Adafi ne aka ce to kuma ba wai kawai za a sa shi a jahannama ya abin, a'a, wa ghadiba Allahu alaihi.
Mafi muni. Mafi muni. La ilaha
Allah ya yi fushi da shi, wato fushin Allah ya fi zafin jahannama.
Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa la'ana, Allah ya la'ance shi. Menene la'ana? Wa la'anahu urida min rahmatillah.
La ilaha illallah.
Huwa matrudun min rahmatillah, an kore shi daga rahamar Allah.
Ba shi ba rahamar Allah, sun yi sallama.
shi babu rahamar Allah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Allah ya ce duk da wannan, wa a'adda lahu azaban Azim.
azima.
Allah ya tanadan masa azaba mai girma. Wace irin azaba ce mai girma?
Wadda Allah ta'ala da kansa.
Bayan Allah ya ce fa jaza'u jahannamu, jahannama ita ce makomansa.
La ilaha illallah.
Sannan Allah ya yi fushi da shi, Allah ya kore shi daga rahama, ba shi babu rahama.
La hawla wala quwwata illa billah.
Allah kuma ya ce kuma an tanadan masa, wato baya ga waɗannan akwai wani abu wanda duk ya fi waɗancan.
La hawla wala quwwata illa
A'adda lahu azaban azima, Allah ya tanadan masa azaba mai girma.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan abun mutane suka kalla, sai mu dawo mu koma wannan a haƙƙin mumini ne Allah ya faɗa, ba a haƙƙin annabi daga annabawan Allah ba, ko wani sahabi daga sahabbai, ko wani waliyi daga waliyai, ko wani sharifi daga sharifai.
Wani wali ko wani wali ko annabi La ilaha Mumini wanda ana iya samun sa a kowane zamani.
A'a, mumini sawa'un a ƙauyen ku yake, a ƙauyen mu yake, a ina yake, duk inda yake, In aka yi masa haka ga abin da Allah zai yi.
Kila ma a gidan kuma yake. La hawla wala quwwata illa
To ina kuma ga Husainu alaihi salam, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce za a yi masa, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce daga ni yake, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ni ma daga gare shi nake, aikinsa aikina ne, aikina aikinsa ne.
Allahu akbar. Ya ba Abdullah. Ni ma daga shi nake. La hawla wala
Idan ka kashe Husaini, manzon Allah ka kashe.
La ilaha illallah.
Idan ka zagi Husaini, manzon Allah ka zaga. Idan ka cutar da Husaini, manzon Allah ka cutar.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan al'amarin aka ɗauko kuma ana ƙoƙarin a nuna cewa ba komai ba ne.
Wane mutum, wane mutum, wane mutum.
Wannan al'amarin aka ɗauko ana nuna cewa kamar wani abu ne ya Tilka ummatun qad khalat.
mai sauƙi. Wane mutum.
Na'am, tilka ummatun qad khalat ne, haka yake. Amma fa'tabiru ya ulil absar, a ɗau izina.
ulil Allahu akbar, Allahu akbar.
Idan ka koma kana ƙoƙarin wanke wannan la'anannen Allah da nassin Alƙur'ani, ka koma wannan wanda sakamakonsa wuta ce da nassin Ƙur'ani, ka koma gurin wannan wanda Allah ya fushi da shi da nassin Ƙur'ani, ka koma gurin wannan wanda Allah ya kore shi daga rahama da nassin Ƙur'ani, ka koma kana kare wannan wanda Allah ya tanadan masa azaba mai girma da nassin Ƙur'ani, to ka zalunci kanka. Allah ya ce mana wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun naru.
fatamassa La ilaha illallah.
Azzalimi ne wanda ya kashe Imam Hussein, azzalimi ne. Naka na menene naka zaka fito kana ƙoƙarin ka ce ka kare shi?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ba ma wai kar ku zaluncin ba fa gata malam ko?
Kake ƙoƙarin ba wai fa kai ba kai tarayya a cikin kisa ba.
A'a, kawai.
Yau ka fito kai ƙoƙarin nuna Yazidu a matsayin ka wanke shi, to ka yi rukuni, ka karkata.
La ilaha illallah. La ilaha
Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun naru.
La ilaha illallah.
Kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci. Idan ba haka ba, nan ma menene fa sakamakon wanda ya haka?
Ƙwarai
Wutar da wancan ya ta samu wancan azalimin, to shi ma fa wallahi shi ma wutan nan za ta same shi. Nassi ne na Alkur'ani, ba ruwaya muka kawo ba, ba lokaci ta Shi'a ce a'a, Alkur'ani ne ya gaya mana wannan magana.
Allah. Sam, da'ifiya ce ko kuma Saƙon Annabi Muhammadu
Wannan ta sa shi ya sa waɗanda suka tabbatar da Yazidun nan shi ya kisan nan, sai suke ƙoƙarin su kuma ce sun san munin taɓa Imam Husaini, sai suka yi ƙoƙarin su susuta kisan Imam Husaini ɗin, su ce ba komai.
Ina.
Wannan aya kaɗai in muka tsaya ko ba mu ɗora wani abu ba, ya isa mu san munin abin da aka yi wa Imam Husaini salamullahi alaihi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa,
Waɗannan wanda suka yi ƙoƙarin cewa Yazidu bai kashe Imam Husaini ba, kamar su Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ya ce Yazidu bai kashe Imam Husaini ba. Wajen so nawa ina ƙoƙarin na nuna wannan, sai ya zamanto cewa lokaci ya yi mana halinsa, ba mu nuna shi ba.
Haka haka.
Wannan magana ɗin ta cewa ainihin wato ainihin Yazidu shine ya kashe ainihin Imam Hussein salamullahi alaihi, Ibn Taimiyya ya yi inkari.
Ya ce Yazidu bai kashe Imam Husaini ba, kuma bai yi umarni da a kashe Imam Husaini ba salamullahi alaihi. Yar gurin iya makaɗa ɗin nake son na rubuta na karanta, shikenan. Na'am, ana iya nuna mana wannan wajen, na nuna shi ya fi so a ƙirga dan na ɗora a kai. Yanzu daga kansa zan ɗora.
Da kyau.
Ibn Taymiyya ya yi da'awa ya ce Yazidu ba shi ne ya kashe Imam Hussein ba. Ya ce fa yuqalu inna Yazida lam ya'mur bi qatl al-Husayn bi ittifaqi ahli an-naql. Haƙiƙa Yazid bai yi umarni ba da a kashe Imam Hussein bittifaqi ahli an-naql. Duk masu rawaito wata magana, malaman tafsiri ba su rawaito haka ba, malaman hadisi ba su rawaito haka ba, malaman tarihi ba su rawaito haka ba, malaman balaga, adab, duk wani mai naƙali bai rawaito haka ba.
In ji Ibn Taymiyyah.
In ji Ibn Taymiyyah. A ina ya faɗi wannan magana? A cikin littafinsa, littafin Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Minhajus Sunna, a cikin juz'i na 4, shafi na 472. Ya ce ba wanda rawaito. Wato a lokacin Ibn Taymiyyah, wato duk wanda ka ji ya ce Yazidu shi ya kashe Imam Husaini, to kama a wajen Ibn Taymiyyah ya ƙirƙiri ƙarya ne ya faɗa. To anan muna iya cewa a ɗayan biyu ne ko? Ɗayan biyu ne. Ko dai Ibn Taymiyyah bai kai ga waɗannan littattafai ba waɗanda suka faɗa, ko kuma ya kai ga littattafan ya karanta, amma katamal haƙƙa, ya ɓoye gaskiya sakamakon tsananin ƙiyayya da yake wa Imamu Ali, tsananin ƙiyayya da yake wa mabiya Imamu Ali, tsananin ƙiyayya da yake wa mabiya Ahlul Baiti, tsananin ƙiyayya da yake wa Ahlul Baiti, da kuma irin wilayarsa da biyayyarsa ga Banu Umayya da aikin da suka yi. Shi isa ya faɗi haka. Ɗayan biyu ne. Ɗayan biyu ne.
Ƙwarai kuwa.
Yauwa. Shi isa idan muka koma cikin littattafai na musulmi, sai mu ga cewa a'a, malaman musulmai da kafin Ibnu Taimiyya da bayan Ibnu Taimiyya sun faɗi cewa lallai Yazidu shine ya kashe Imam Hussein salamullahi alaihi. Ka gani, ko ba komai wannan magana ɗin idan muka faɗa za mu iya komawa wajen Tarihul Yaqubi.
Da kyau.
Kaga Yaqubi, ai kaga Yaqubi ya girmi Ibnu Taimiyya.
Ahsantum.
Ballantana a ce a'a, to ai yanzu shi Yaqubi bayan Ibnu Taimiyya ya zo, bayan Ibnu Taimiyya ya yi waccan da'awa ɗin. Domin kaga ko ba komai ga Tarihu Madinati Dimashq. Shi ma ma'abocin littafin nan an haife shi shekara ta 499, yawa fati shekara ta 571, wato kusan shekara 100 a Tarihu Madinati Dimashq, kusan shekara 100 tsakaninsa da Ibnu Taimiyya.
Ahsantum.
Ka gani ko?
Ba a haifi Ibn Taymiyya ba.
Ba a haifi Ibnu Taimiyya ba, ya zo ya rayuwarsa ya koma ga Allah. Hakanan idan muka duba dai abubuwa ɗin daban-daban, za mu ga irin wannan. Wato ina son in ce da kafin Ibnu Taimiyya da bayan Ibnu Taimiyya, marubuta ɗin sun tabbatar sun ce Yazidu shine ya kashe Imam Husaini.
Yazid ya kashe Imam Hussein. Ahsantu.
Kaga waccan da'awa ta Shekul Islam ba ta tabbata ba.
Kwarai kuwa.
Da'awar Shekul Islam batila ce.
Ahalin naqal.
Eh, ya ce ahalun naqal.
Kullu ahlin La ilaha illallah.
Dan haka da'awar Shekul Islam da'awa ce batila, la asasa laha.
La La ilaha illallah.
A nan muna iya duba wannan littafin Alkamilu fi Tarikh.
Ahsantum.
Wannan Alkamilu fi Tarikh ya na Ibn al-Athir ya gaya mana cewa ai ba ma wai kawai Yazidu ya sa an kashe Imamu Husaini ba. A'a, da ma aka kashe Imamu Husaini salamullahi alaihi, da abin ya yi masa daɗi, sai ya zamanto cewa likafar Ubaidullahi ɗan Ziyad ta ci gaba.
An ƙara masa girma.
Wato ina son na faɗo ta ina wannan ƙaryar ta fito ta a ce ba Yazidu ne ya kisa ba.
Ahsantum.
A ina ta fito? Ga inda ta fito.
Da kyau.
A nan gurin fadar Yazidu, a nan daga Yazidu ƙaryar nan ta fito. Ita ƙaryar cewa ba su ka dama ai Mai kisa bi ɗabi'atul hal, wanda ya yi kisa daman musamman ya yi kisan da zai ga cewa wannan kisan zai iya janyo masa don ya yi mulki ne ya kashe Imam Husaini.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, mele ƙwarai kuwa, yaushe zai so ya ce na zalunci zai ja masa.
Sai ya wayi gari yanzu wannan kisan da ya yi zai ja masa kuma suɓucewan mulki ɗin.
Zai ja masa, dole ya nemo waɗansu abubuwa da zai ta karewa.
Kaga dole ne ya samu dalilan da zai ƙara tabbatar da mulkinsa. Shine yake gaya mana a cikin Alkamilu fi Tarikh, juz'i na 3, shafi na 190, yake cewa waƙila walamma wasala ra'sul Husaini ila Yazid hasunat halu ibn Ziyad inda وزاده ووصله وسره ما فعل، ثم لم يلبث إلا يسيرا حتى بلغه بغض الناس له ولعنهم وسبهم.
Na'am. Na'am. La hawla wala quwwata illa billah.
Kaji abin da ya faru, ya ce lokacin da wato aka isa da kan Imam Hussein salamullahi alaihi zuwa gurin Yazidu dan Muawiya la'anatullahi alaihi bin nassil Qur'ani, yake cewa fa hasunat halu Ibn Ziyad, sai ya zamanto cewa an kyautata wa Ibn Ziyad.
Salamullahi alaihi. La'natullahi alaihi. Ahsantum.
Wato Ibn Ziyad yanzu ya ƙara samun fada, Ibn Ziyad ya ƙara samun matsayi, Ibn Ziyad ya ƙara samun kusanci, Ibn Ziyad ya ƙara samun girma.
Yayi abin kirki. Inna lillahi. Saboda wannan aikin da ya yi
Saboda me? Saboda ya kashe Imam Hussein salamullahi alaihi. Ka gani a wajen wa ya samu wannan matsayi? A gurin Yazidu dan Muawiya.
a wajen Yazidu. Allah ya tsine musu.
Wa zadahu, aka ƙara tumbuza masa dukiya, aka ƙara bashi dukiya. Wa wasalahu, aka ƙara kusanto da shi.
La ilaha illallah.
Wa sarrahu
Astaghfirullah.
ma fa'ala, abinda ɗan Ziyad ya farantawa Yazidu rai, ya daɗaɗa ma Yazidu rai. Wannan aiki da ainihin Ibnu Ziyad ya aikata, wanda daman mun karanta a baya, wasiƙar Yazidu ce izuwa wane ne? Izuwa Ibnu Ziyad, cewa ga Husaini nan ya taho, ka sa ido a kansa, ko ta ina a sa tsaro, labarinsa ko da yaushe a ringa kawo rahotonsa ga abin da yake faruwa.
Ziyad. Ƙwarai kuwa. Gano ya fito, ka sa ido, ka sa manazir ta ko kuma ka dinga kawo rahoto. La ilaha
Yana cikin wannan, bai daɗe da fara murna da farin cikin nan ba, sai ce hatta ba lam yalbath illa yasira. Ya fara farin ciki yana munna an fara shan daula ta yanzu, shikenan mulki ya tabbata.
illallah. Shikenan an yau an gama.
Saboda me? An kashe Husaini, wanda dama ana ganin kashe Husaini din shine tabbatan mulki din.
Shine matsalar. Wane mutum?
Shine wannan shi'ari din, intisaru dami ala saif, ko jini ya ci nasara akan takofi.
Ala sai Allahu akbar, Allahu akbar.
Domin menene?
Ƙwarai kuwa.
A hadafin kashe Imamu Husaini salamullahi alaihi shine kawo da addini, tunda addini ba jiki ba ne.
Salamullahi alaihi. Shikenan.
Ana ganin addini ne a jikin wasu, wani mafuhumi ne wanda idan wasu suka aikata addinin nan sai a gani.
Ganinsa ne a jikin ahalinsa.
To yanzu idan aka ɓadda waɗanda za su aikata addini ɗin nan, shikenan sai a rasa wanda zai jassada wancan mafahumi din na addini, shikenan.
Shikenan. An gama.
To yanzu yana tsammanin yana kashe Imam Husaini salamullahi alaihi, shikenan ya kau da addini.
Wane mutum? Salamullahi alaihi. Shikenan an gama. La ilaha illallah.
Amma kashe Imam Husaini salamullahi alaihi sai ya zama girgiza, ya zama guguwa, ya zama bala'i da juyin juya hali ga gwamnatin Yazidu dan Muawiya.
Wane mutum? Mai ƙarfi. Ya zama wani juyin juya hali. Allahu akbar. Allahu akbar.
Don haka ne yake ta thumma lam yalbath illa yasira. Bai daɗe ba ya fara murna da farin ciki, hatta balagahu bughdun nasila, kawai sai labarin cewa yanzu fa mutane hankalinsu ya tashi, ba wanda suke ki kuma sai Yazidu dan Muawiya.
La ilaha. Yawwa. Allah kenan.
Ba wala'anuhum wa sabbuhum, ba wanda suke tsinewa sai wane ne?
Sai Yazid ɗan Muawiya.
Yazidu. Ba wanda suke zaga sai wane ne?
Sai Yazidu.
Sai Yazidu. Yayi ne dan ya samu mulki.
Allah ya tsine masa.
An fito da iyalan gidan manzon Allah, an bayyana su a matsayin 'yan tawaye, an bayyana su a matsayin sun yi wa Amirul Mu'minina Yazidu dan Muawiya la'natullahi alaihi, sun masa tawaye.
Da karɓuwa. La'natullahi alaihi.
Don haka yanzu a kalli waɗanda, don haka za mu karanta shi yasa sai aka tsaye da iyalan gidan manzon Allah a wajen da ake ajiye bayi, kowa ya zo ya gansu ya musu izgili, ya musu wulakanci.
Eh, a walakance. Wa iyadu billah.
Tunda ka san kasuwar bayi ko gurin da ake ajiye bayi ai kaman garken tumaki ne.
Kwarai ko, zo ka zaɓa ne.
Idan mutum ya zo, kamar yadda za a taɓa ainihin bayan rago ko akuya ko saniya a ce wannan da mai ba mai, haka ake wa bawa ko?
Ka saya. Tana da mai.
Mutum yana tsaye ana latsa kumatunsa, ana latsa dantsansa, ana cewa eh, wannan zai ƙarfi, wannan zai ka.
Eh, ƙwarai. Ana juya ta bayansa, eh.
To a nan wulaƙancin da aka yi wa sa Sayyida Zainab salamullahi alaiha, sa al-Imam Sajjad, la ilaha illallah.
Inna lillahi salamu inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ka ce Qur'ani bai sauka ba, kai ka ce annabi bai yi wasiya da cewa ya bar mana ahlul baiti da Qur'ani ba, kai ka ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai ce mana ya bar mana ahlul baiti ba.
La hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah.
Haka ahlul baiti suka wayi gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana cikin wannan hali ya fahimci cewa fa yanzu kashe Husaini bai amfana masa komai ba, sai rushewan mulki, sai tsinuwa daga mutane, sai zagi daga mutane, sai baƙin jini daga mutane.
Komai ba. Ahsantum. Baƙin jini.
Shine sai ya ce fanadima ala qatlil Husaini. Kaji inda ta zo ko? Ga abin da yayi, ga abin da yayi, wasarrahu ma fa'ala.
Aha.
Farin ciki yayi, ana ta murna, a nuna mana wannan gurin.
Allah.
Amma menene? Bayan wasarrahu ma fa'ala thumma lam yalbath illa yasira. Bai zauna ba sai dan wani lokaci kaɗan, ba a daɗe ba mutane suka gane cewa waɗannan da ake wa cin mutunci ɗin iyalai ne na fiyayyen rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, waɗanda Allah ya ce wa ati dhal qurba haqqahu, waɗanda Allah ya ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba, waɗanda Allah yake cewa inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira, waɗanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa addibu auladakum ala thalathi khisalin hubbi nabiyyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atil qur'an.
Gidan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahu akbar. Haqqahu. Allahu akbar. Wata Allahu akbar. Fil qurba. La ilaha illallah. La ilaha illallah liyuzhiba ankum rijsa yutahhirakum tatheera. La ilaha illa Allah. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La Allahu akbar. Wa hubbi ahli Allahu Allahu akbar.
Yau waɗannan su ne aka zo aka yayyanka su, kuma aka zo da su aka tsaye da su inda ake tsaye da bayi, tamkar an zo garken dabbobi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah al-ali.
Mutane an tara su. Dan me yasa aka tsaye da su a nan? Dan mutane su gansu. Ana cikin farin ciki, me ya faru? Sai mutane suka fahimci cewa lalle waɗannan mutanen ne. Don haka sai tawaye ya tashi, reshe ya juye da mujiya, ana tsine wa Yazidu, ana la'antar Yazidu, ana zagin Yazidu, an ƙi jinin Yazidu saboda wannan aikin da ya aikata.
Reshe ya juye da mujiya.
Sai ce fanadima ala qatl al-Husayn, fanadima ala qatl al-Husayn, sai ya nadama na kisan nan, domin yayi kisa dan mulkin sa ya wanzu, yanzu yayi kisan kuma mulkin ba zai wanzu ba.
Aha, aha. Nadama marasa amfani.
Ga wani tarnaki ya taso.
La ilaha illallah.
Fakana yaqulu, da ya nadaman to sai wannan propaganda ta fara. Kaga inda wannan propaganda din ta taso, sai yake cewa ma alayya law ihtamaltu al-adha wa anzaltu al-Husayn ma'i fi dari wa hakkamtuhu fi ma yurid wa in kana alayya fi dhalika wahanun fi sultani hifdhan li rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ri'ayatan li haqqihi wa qarabatihi la'ana Allahu ibn Marjana fa innahu ittarahu وقد سأله أن يضع يده في يدي أو يلحق بالثغر حتى يتوفاه الله فلم يجبه إلى ذلك فقتله فبغضني بقتله إلى المسلمين وزرع في قلوبهم العداوة فأبغضني البر والفاجر بما استعظموه من قتل الحسين ما لي ولابن مرجانا لعنه الله وغضب عليه.
Ala. La ilaha illallah.
Kaga farkon propaganda din, kaga farkon tsarin.
Al'ana.
Wannan ne farkon fito da wannan magana ɗin ta cewa Yazidu ba shi ya kashe Imam Hussein ba.
La ilaha illallah. Imam Hussein.
Yayin da ya ga cewa mutane sun tashi ana la'antarsa, ana tsine masa, ana zaginsa, juyin juya hali ya taso, sai aka ce sai nadama.
Bukata bata biya ba.
Wani irin nadama? Nadama cewa kisan Husaini din ba zai ba wai fa kisan Husaini cewa ya kashe ɗan ƴar manzan Allah ba, bai kamata ya kashe shi ba, ba wannan maganar ake yi ba. Ana magana cewa yanzu ne Yazidu ya yi nadama kisan Husaini salamullahi alaihi kuma zai rusa masa mulki.
Kyau ga ta malam. Gata malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Insha Allah kafin mu karasa wannan fassarar bari mu dan je dan hutun ƙaramin lokaci sai mu dawo sai mu dora. Allah ta'ala ya ƙara basira.
To ya yi kyau, masha Allah.
To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, Za mu ɗan je hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Ku kasance tare da mu.
Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Inna lillahi muna ta'aziyyar Husaini abinda ya faru da 'ya'yan Kausar Husaini, su aka yanka a ran Ashura Husaini. Ya Allah ka tsinewa makasan Husaini. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Ambatan Karbala na sana tunawa Husaini, sai da Imam Hussein an ka tarewa Husaini, filin da ba gida ko na fakewa Husaini, ga zafin sahara ga rana mai tsanani. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Nan ne Imam Hussein yayi bayani Husaini, ya ce a nan gurin za a kashe ni Husaini, kuma za a yi min kisa mai muni Husaini. Dama annabi yayi zancen nan kafin ni. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini, mutuno sadda sahabatu Husaini Husaini suke zuwa suna neman izini Husaini, su je su kwama don su kare Husaini Husaini. Ya laitana kunna ma'akum da Husaini. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini, mutuno Abul Fadl Abbas ma Husaini sadda.
To masha Allah, gaida Ibrahim Yakub da wannan waƙa tasa mai albarka. Mun gode ƙwarai, Allah ta'ala ya saka alkhairi. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ta malam, insha Allah sai mu koma mu ci gaba daga inda muka tsaya ko?
To Malam Ahmad, muna magana akan nadamar Yazidu da ake faɗa.
Da ake ta cewa.
Da yawa wasu in suna ƙoƙarin sai a lankwasa a ce ai shikenan da Yazid ya kashe Imam Hussein da Ibn Marjana shi ya kashe Imam Hussein.
Shi Yazid ma bai so haka ba.
Da ya kashe Yazid ma bai so haka ba sai ya nadama, ko kuma a ala aqall ya yi kisan, amma da ya yi kisan shikenan ya yi nadama. Da ya nadama shikenan ko tun da ya nadama.
ya ce wancan ne
Daman misali yanzu misali daman haka ake, ko bara na yi irin wannan magana na ce saboda Allah yanzu mu ɗauka a wannan a rayuwa da ake tiwo da kullum a wata ƙasa daga cikin ƙasashe, sai wani mutum ya zo ya kisa.
Haka.
Bayan ya yi kisa sai aka kama shi.
Yawwa.
Da aka kama shi sai aka je aka kai shi gurin alƙali a ce ka yi kisa, sai ya ce mutum ya kuka ya ce wallahi ya yi nadama kisan nan da ya yi. Sai alƙali ya ce to shi kenan tafi abinka, tunda da kai kisan nan yanzu ka yi nadama, to shi kenan tafi abinka.
Wai.
Haka ake yi?
Wane mutum?
Haka ake yi?
Ina kuwa?
Ba haka ake ba.
Sam.
Allah ba haka ya ce a yi ba, annabi ba haka ya ce kai ko bature ba, dokar bature ba haka take ba.
Sam.
Idan mutum ya riga ya yi kisan nan daga ganganci, aka zo aka tabbatar da dalilai, menene?
Kwarai kuwa, akwai mataki.
Dole sai an yi kisasi.
Sosai kuwa, sosai. Ba shi kenan ya
Kutiba alaikum alqisasu fil qatl, haka Allah ya ga mana akwai kisasi.
Ahsantum.
A ina Qur'anin naku yake? Wace irin magana ba ku san Qur'anin ba ne?
Ahsantum.
Kutiba alaikum alqisasu fil qatl, Allah ya ce an sanya an akwai kisasi in an yi kisa. Haka Alqur'ani ya ce. Au yaushe jinin Imamu Husaini salamullahi alaihi ya zama araha, ta yadda wai mutum in ya shekar da jinin Imam Husaini, ya shekar da ƴaƴan Imam jinin ƴaƴan Imam Husaini, ya shekar da jinin sahabban Imam Husaini masu kwana sallah.
Allahu akbar.
Wai shikenan kuma sai a ce Shikenan yanzu yayi nadama, shikenan ta ƙare.
in yi nadama. Wane mutum?
Ta ƙare, an gama, shikenan. In kai magana ai Yazid yayi nadama. La ilaha illallah. In haka ne shari'ar musulunci ba haka take ba. Haka ne shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kawo ba haka take ba.
Wane mutum? Ko gargajiyanci mutum yake gata malam.
Shari'ar gargajiyancin mutane ma ba haka take ba.
Sam.
Don ko kafin zuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ai kafiran Maka suna cewa alqatul bil qatl anqa'u, ko ba haka bane?
Santum, santum.
Idan mutum ya kashe, a yi arama a kashe, wannan ya fi hanawa a kisa.
shi ma To.
Sai Allah ya ce la wala kuma fil qisasi haya ya ulil alba, ya ku masu hankali.
hayatun Kuwa,
Allah yana magana da masu hankali. Allah ya ce wala kun fil qisasi hayatun ya ulil albab. Ku kun zo kun ajiye Qur'ani a gefe, kun ce wai Yazidi da yayi kisa yayi nadama, a ina?
Ƙwarai kuwa. Wane mutum? Ko da yayin malam, ko da yayin.
Muƙaddara yayi nadama, ga irin nadama da nake faɗa ko ka gani, shine sai yake cewa fakane ya ƙulu, sai na Yazidi ya nadama, amma wace nadama ya fakane ya ƙulu, yana cewa wa ma alayya law ihtamaltu al'adha, da na daure wa cuta ta Husaini.
To.
Ya kamata mu lura mu yi dukka a cikin wannan magana, waɗannan ibarori.
Waɗannan ibarorin. Santum.
Abin da Yazidu yake faɗa, Imamu Husaini cutar da shi yake yi.
To kaji.
Da yake cutar da shi shine sai ya kashe shi. Amma da ya koma ya daure wa cutar wadda Husaini yake masa, Husainin nan da idan ya shiga gurin manzon Allah sai ya zauna akan ruwan ciki na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Da ya daure.
Me annabi yake gaya masa, me yake gaya wa annabi, su kadai ne suka sani. Wannan sirri ne tsakanin Imam Husaini da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Allahu akbar.
Wannan Husaini shi ke cutar da Yazidu.
Yazidu. Alhali shi ke cutar da kansa da kansa, saboda shi ya kasa tahammuli.
Yake cewa Na'am, yake cewa wa ma alayya law ihtamaltu al-adha, da ya cutar, da ya jure wa cutar Husaini, da laifin nan bai zo ya hau kansa na kisan nan ba. Wa anzaltu al-Husaina ma'i da fi ɗari, da na kawo Husaini na zaunar da shi a cikin gidana. Wa hakkamtuhu fi ma yuridu, abin da yake so na bashi. Wa kana wa in kana alayya fi dhalika wahanun fi sultani, da na yi haka din, duk da cewa fa idan ne wa Husaini haka din fa, to fa rauni ne, tozarta, wulakanci ne ga mulki na. Wato da ya kawo, da bai kashe Husaini ba, to mulkinsa zai rauni.
To shi kuma
Da bai kashe Husaini ba, mulkinsa zai fuskanci kaskanci. Da bai kashe Husaini ba, mulkinsa ba zai zarce ba. Yanzu ya kashe Husaini ɗin, mulkinsa ba zai zarce ba. To yake ganin da ya bar wancan ya juye wa wancan wulakanci, Ma'ana wanzuwar Imam Husaini salamullahi alaihi tozarta ne da wulakanci da rauni ga mulkin Yazidu.
Kuma ga walakanci, ga baƙin jinin, ga raunin mulkin.
Kun ga nadamar Yazidu kenan.
Ba mara ma'ana.
Abin da muke faɗa ba fa magana ce muka zauna muka tsara ba.
Maras ma'ana.
A muna gaya muku ma za ja mallazi ja fi kutubil muslimina, menene zuwa littafin musulmai, cewa nadamar da Yazidu yake suke kuke ƙoƙarin ku shine ku ce yayi shine zaman Husaini wulakanci ne da rauni ga mulkin Yazidu.
Ahsantum. Ga irin ta nan.
Zaman Husaini cutuwa ne ga Yazidu da mulkin Yazidu, wannan mulkin da ba shar'antacce ba.
Sam.
Don haka amma da ya kashe shin ya ɗauka zai kuɓuta daga wannan, sai bai kuɓuta ba.
Wane mutum.
Don haka sai yake cewa to kaga duk da cewa hakan da ya daure ya yi wancan ɗin, da wataƙila ba a waye gari ana cewa ya kashe Husaini ba. Yake cewa fi sultani hifzan li rasulillah, dan in kare kiyaye manzan Allah, wa ri'ayatan li haqqihi, da kuma kula da haƙƙin annabi a cikin wa qarabatihi, da makusantan annabi. Yace la'anallahu ibn Marjana, Allah ya tsine wa ɗan Marjana, fa innahu qarrahu.
Allah tsine masa baki ɗaya.
Da shi ma dan Marjana ɗin Allah ya tsine masa, amma dai da fa ya kashe Husainin nan fa dan Marjana fa ma shi ma fa dole ce ta sa sai ya kashe Husainin nan.
Wato kaga gata malam, Yazid ya bada lamunin tsine ɗan Marjana kenan.
Yawwa, yanzu ala lisani Yazid, to mu ce la'anallahu ibn Marjana, Allah ya tsine wa ɗan Marjana.
Tsine ɗan Marjana.
Ka gani ko?
Da Yazid baki ɗaya.
Yawwa. To amma da Yazid ce ya ce fa Allah ya tsine wa ɗan Marjana, to amma kuma ɗan Marjana ɗin nan da ya kashe Husaini laifin wane ne? Laifin Husainin ne. Da me fa innahu tsarrahu, Husainin ne ya sa fa dole sai da ɗan Marjana ya kashe shi.
Tilasta shi. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mu ringa karanta matanin mana, muna ji muna ga al'ummar musulmi me ya faru. Yazid irin nadamar Yazidin kenan fa. Wato ake cewa tsohon muzuru haya tuba.
Ba tuba sam.
Yahudu ne, tuba babu.
Tuba babu.
Tuba babu ne.
Allah ya tsine wa ɗan Marjana. Menene shi ma da ya kashe Husainin nan fa dole Husainin ne yasa sai da ya kashe shi. Fa innahu tarrahu, shi ya tirsasa Husain Ibn Ziyad sai ya ƙi. Saboda me? Wa qad sa'alahu an yada'a yadahu fi yadi. Dan Marjana ya ce da Husaini ya ɗora hannunsa akan hannun Yazidu, ya yi mubaya'a da Yazidu, ya sanya wa Yazidu hannu ya je ya sha giyan nan da sunan Amirul Mu'minina, ya sanya wa Yazidu hannu ya ringa kashe musulmi da sunan Amirul Mu'minina, ya sanya wa Yazidu hannu akan ya kauda sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya sanya wa Yazidu hannu akan ya rusa musulunci.
ya bai'a, La ilaha illallah.
Yazidu abin da yake nuna wa mutane kenan.
Shi laifinsa
saboda mai laifin Husaini bai zo yayi shine magana da muke faɗa yanzu. Yazidu yana gaya mana me yasa suka kashe Husaini. Abin da yasa suka kashe Husaini saboda bai yi wa Yazidu mubaya'a ba.
Shikenan.
Me Husaini yayi wa Yazidu mubaya'a me yake nufi? Yana nufin cewa yanzu al-Imam al-Husaini salamullahi alaihi, wanda annabi ya ce Husainu minni wa ana min Husain, ahabba Allahu man ahabba Husaina. Wannan da annabi ya ce wa aikinsa aikin annabi ne, sai a ce to wannan bai'a da Imam Husaini ya wa Yazidu, da annabi yana nan da zai wa Yazidu bai'a. Sai sun zo sun gaya mana haka. Da yau sun waye gari suna ce mana da annabi yana nan da ya yi wa Yazidu mubaya'a. Da yau ɗin nan haka za su gaya mana, da sun gaya mana haka.
La ilaha illallah.
Shine laifin Yazidu. Kana ba kuna bata kanku lokaci. Yazidu ɗin nan ya faɗi dalilinsa, ya faɗi manufarsa. Kai ka zo kana cewa wai kai ahalus sunna ne, kana cewa sunna, amma me kake yi?
Amma kuma Yana kare
La hawla wala
wani mulki mara shar'iyya.
Hadda akal ka ce wa Yazidu dan ta'adda.
Kwarai kuwa.
Hadda akal ka ce wa Yazidu la'anatullahi alaihi.
Kwarai kuwa.
Hadda akal ka ce masa, ka ce wa Yazidu ghadiballahu alaihi. Hadda akal ka ce wa Yazidu La'anatullahi alaihi wa a'adda lahu azaban azima.
La'anatullahi alaihi.
Mafi ƙarancin abin da zaka ce kenan.
Wannan shine mafi karanci.
Kuma idan kisan Imam Hussein ranar ta zo, ka zo kai kuka nan ka tabbata ahlus sunna. Amma idan ka koma kana kare Yazidu, kana ƙoƙarin tuhumar mabiya Imam Ali, mabiya Imam Hussein da kisan Imam Hussein, da ƙoƙarin ɓata shakhsiyar Imam Hussein, to ka zama waɗanda ba ma tarkanu ila allazina zalamu ba, kai kanka azzalimi ne.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Idan ka koma kana kare waɗannan, kana ƙoƙarin aibata waɗanda suke raya al'amarin Ashura, to ba ka zama kana cikin wala tarkanu ila allazina zalamu ba, a'a, kai kanka azzalimi ne.
La ilaha illallah.
Wanda ya goyi bayan ka ne ma yanzu zai samu azabar da zaka samu, ba wai cewa kai yanzu ka karkata zuwa ga azzalimi ba.
Gata malam, wannan da dama ta Yazidu sai ta ƙara tuna min da maganar Imam Hussein alaihi salam da yake cewa man hawala amran fi ma'asiyatillahi kana al'amru afwata lima yarju wa asra lima yahdharu.
Shine dama duk lokacin da aka ce gashi kana neman wani abin duniya ta hanyar saɓo, to kana nesantar da kanka ga abin ne.
La ilaha illallah.
Abin da kake gudu shi yake samun mutum.
Shi yake faruwa.
Saboda haka
Kuma abin da ke nema ya cimma kuɓuce masa.
ba zai cimma ba, Ba zai cimma ba.
La hawla wala
Ka gani nan a ya ci gaba da kaga abin da yake faɗa, yake cewa don haka abin da ya sa ɗan Marjana ɗin nan ya aiwatar da kisan nan, Husainu ya tirsasa shi sai ya yi. Saboda me? Ɗan Marjana ya ce Husainu ya zo ya wa Yazidu mubaya'a, amma Husainu ya ƙi wa Yazidu mubaya'a, ko ya mubaya'a ko kuma au ya lahaqa bi thagrin hatta ya tawaffahu Allah, ko kuma ya tafi wani gurin ya je can, ma'ana dai ya fita da ma'ana in dai yana cikin da'iran mulkin Yazidu, to dole sai ya mubaya. Ya kamata mutane su fahimci wannan maganar. Can Imam Husaini ya gaya mana yanzu magana ce guda biyu, da ta Yazidu da ta Imam Husaini. Imam Husaini ya ce ko ya shiga ramin kwari, ya shiga rami a ƙarƙashin ƙasa, su Yazidu za su kwakulo shi su kashe shi.
sai an kwakulo shi.
Nan kuma Yazidu ya ruɗe saboda mutane su ne masa bore, ya ce ai gashi kaga inda aka cewa ai shi wannan maganar Ibn Taymiyya ya zo.
Yana yaɗawa. Shi ya yadda ya ɗau magana Yazidu ko?
Subhanallah.
Amma bai yadda ya ɗau ta Imam Hussein ba, sai ya kawo ya sai ya rawaito magana Hussein, amma ga abin da Hussein ya ce.
La ilaha illallah.
Ai kaga mun faɗa muka ce Hussein ya ce ga abin da Hussein ya ce, sai ka ce eh, amma fa Hussein ya ce a'a, ko ya shiga rami sai sun kashe shi.
Shine shine adalci. La ilaha illallah.
To sai yake cewa ko ya wai abin da ake nufi ko ya wa Yazidu bai'a ko ya tafi wani guri. Wai ma'ana yanzu shi Imam Hussein salamullahi alaihi bai halatta gare shi ya zauna a Makka ba, bai halatta gare shi ya zauna a Madina ba, bai halatta a gare shi ya zauna a duk wani gari da yana daga cikin ƙasashen musulmi ba inda mulkin Yazidu yake a gurin.
Malam,
Bai halatta ya zauna a nan ba, ko dai wa Yazidu bai'a ko kuma ya zama ya fita ya bar ya tafi can wani guri inda ba a san yanda a fa iya wannan magana din, a iya wannan din abin da yake nufi kenan, ko ba haka aka ba?
Mahaifarsa Madina, mahaifar babansa da la ilaha La ilaha
Wannan faɗar Yazidu kenan, amma shi Imam Hussein cha ya ce ko na shiga rami sai sun tono ni sun kashe ni.
Duk ina. To maganar Yazidu za mu ɗauka ko ta jikan manzon Allah.
Kaga yanzu shikenan guda biyu ce, ga makashi, ga abin da ya faɗa, ga wanda aka kashe, ga abin da ya faɗa.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka shine sai yake cewa ko ya tafi wani waje har ya je ajali ya zo masa. Falam yujibhu ila dhalika faqatalahu. Laifin Husaini ne, ga zaɓin da Ibnu Marjana ya bashi, amma ya ki amsa wa Ibnu Marjana, sai Ibnu Marjana ya kashe shi. Fa baghadani bi qatlihi ila almuslimina, sai zan cewa ya sanya rashin ƙaunata a gurin musulmi saboda kashe Husaini. Saboda kashe Husaini nan sai mutane suka ƙi ni. Wazara a fi qulubihim adawa, ya sanya gaba tsakanina da musulmi. Musulmi suka ƙi Yazidu.
Ahsantum.
Al'ummar musulmi ce ta ƙi Yazidu da ta fahimci ta'addancin da ya yi.
Da a ce mara ba ta yi da kisan Imam Husaini, da shi yanzu ga cewa ai, masha Allah.
Barakallah. Ya laita al'ummar musulmi na yau za su hadda akalla sun fito su nuna kiyamarsu da gabarsu.
La ilaha Ƙwarai kuwa.
Ba ku fito da sunan sunna kuna cewa a'a ai ƙarya ake faɗa, ai wane ne ba. La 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 la, gashi nan a cikin littattafai ne na al'ummar musulmi.
Ahsantum.
Ka gani ko? Sai yake ta fa abghadani, ku ji wannan magana tana da muhimmanci. Yace fa abghadani al-barru wal fajiru bima sta'zamuhu min qatli al-Husaina. Ka ganin anan ya zo ya bayyana, ya ce don haka sai mutan kirki kai har mutan banza, fajirai da bayan Allah sai suka ƙi ne.
Ah, ya yi itirafi. Da kansa ma. duk
Saboda me? Bi masta'zamuhu, saboda girmama wannan kisan da suka yi. Wato a wancan lokacin ma mutane sun ga cewa kisan Husaini ba abu ne mai sauƙi ba, ba abu ne da za a kanci kawai wai shikenan an kashe wani ta wuce ba.
Yawwa, suna ganin cewa ƙarami ba, sam. Tsakaninsa da manzon Allah Hula ɗaya rak.
A'a, sun girmama abin. Sun girmama abin, sun girmama abin.
Dole, dole.
Saboda me suka ce min qatli? Haka Yazidu da bakinsa.
Ahsantum, ya yi itirafi.
Me isa suka girmama suka ƙi Yazidu? Sai ya ce min qatli al-Husaina, saboda na kashe Husaini. Ya ce fasta bimasta'zamuhu min qatli al-Husaina.
Al-Husaina. Na'am.
Sun ƙine, mutane sun ƙine saboda girmama wannan abin da suka yi na menene? Na ganin cewa shi Yazidin ya kashe, na kisan da Yazidu ya wa Husaini.
La ilaha illallah.
Yazidu da kansa ya faɗa. Yazidu da kansa ya faɗa. Ya faɗi abin da ya sa ya nadama, kuma ya faɗi me yake wa nadama. Abin da yake wa nadama shine mulkin nan da yake so ya wanzu, gashi zai faɗi saboda ya kashe Husaini. Mutane sun taso, musulmi sun ƙi Yazidu, fajirai da muminai sun ƙi Yazidu.
Haka.
Sun ce wannan mummunan ta'addanci da aka yi yana da girma. Suka ce wannan kisa da kai wa Yazid da kai wa Husaini yana da girma. Don haka yake ta mali wal ibn Marjana la'anahu Allah wa ghadiba alaihi. Ba ni ba ɗan Marjana.
Nadama maras amfani.
Ya kamata mu kalli waɗannan abubuwa ɗin.
Gaskiya ne.
Wannan misali na ɗaya kenan.
Da kyau ga wata.
Wa anan wannan natijar nan me take gaya mana?
Ahsantu.
Natijar nan tana gaya mana wasu abubuwa. Abu na farko, Yazidu ya kashe, ya sa an kashe Imam Hussein.
Da kyau. Kuma ya faɗa da kansa.
Kuma ya faɗa da kansa. Na ɗaya kenan. Na biyu, wa aka ɗora nauyin aikin nan shine Ibnu Marjana.
Marjana.
Na uku, Husaini salamullahi alaihi a maganar Yazidu a nan, laifin waye da aka kashe Husaini? Laifin Husaini ne, domin an ce wa Yazidu mubaya'a, ya ce ba zai wa Yazidu mubaya'a ba.
Kuma ga ta malam, wani abu bai da sauƙi fa. Yanzu kamar mutum ne da hankalinsa, ga wani wanda kamar ba mulkin da ana cewa mulkin da bai da shar'iyya ba, kamar ɗan zina ne da kuma mai uba, sai a zo a ce ka yarda shi wannan shegen, shi ma wannan kamar mai uba ne.
Shine abin da Imam Hussein ai ya ce mithli la yubayi'u mithlahu, mutum irina wanda nake daga annabi nake, annabi daga gare ni yake.
Allahu akbar. Alaihi wasallam.
Shi kwaɗan Mu'awiya ne mayaƙi wanda ke ƙin Imamu Ali, wanda annabi ya ce kuma san Ali imani, ƙin Ali munafunci. Ɗan Abu Sufiyanu ne da ya yaƙi manzan Allah, ɗan Hindu ne da ta tauna gata ta gatsa hantar
La ilaha illallah.
Hamza. Jikan kafiran Makkan nan ne, mushrikan nan da suka yi ta yaƙar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Bayan kuma ya ci nasara da su, suka zo suka ci gaba da yaƙar musulunci.
Shajaratul mal'una.
Ya ce to mutum irina wanda ni ne alamin addini, wanda annabi ya ce ni imami ne, ni shugaba ne, ko na zauna ko ina tsaye ko ina tsaye, ko na tashi na nemi haƙƙi ko ban tashi ba, ni ne imami.
Allah. Allahu akbar.
Wanda wanzuwa ta rukuni ne na musulunci.
Allahu akbar.
Rayuwa ta musulunci ce, kwaikwayo da ni sunna ce.
Allah, wilaya ta mu ce.
Ta yaya zan zo in bi wanda bin sa kafirci ne, bin sa ruguza musulunci ne, bin sa tumɓuke musulunci ne?
Kwarai da gaske.
Ta yaya zan zo mu shine mithli la yubayi'u mithlahu.
Har abada.
Har abada irin Husaini ba zai wa irin Yazidu mubaya'a ba.
Allahu akbar.
Kuma wannan abin haka yake.
Duk kowane zamani.
Wannan ai manhaji ne.
Manhaji ne.
Manhaji ne, tafarki ne, cewa ma dama kai irin Husaini ne, to ba za ka taɓa bin irin Yazidu ba.
Saboda haka kar mutum ya sha mamaki ya ga cewa mai mabiyin Imam Hussein a wannan zamanin, mai matsala Imam Hussein a wannan zamanin,
Shine abin da Imam Hussein yake ƙoƙarin nuna.
in ya kangarewa mai misalta irin su Yazid da Muawiya, to dama hakan ya kamata yi.
Ka gani? Shine abin da Imam Hussein yake, abin da Imam Hussein, wato saura ta Imam Hussein salamullahi alaihi madrasa ce ta gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da idan kana son ya zama ka fahimci addinin nan, to sai ka shiga makarantar Husaini. In ka shiga makarantar Husaini ka fahimci Husainun minni wa ana min Husaina, to sai ka fahimci karatun, sai ka dora ka isa ga inda ake so a isa, zuwa kamala ta har abada.
Allahu akbar.
Wannan misali na ɗaya muka bayar. Mun ji tushen propagandan nan, mun ji tushen wannan ƙarya ta a ce ba Yazidu ne ya kashe Imam Husaini ba.
Da kyau. Kwarai kuwa. Ta ina? Mun ji tushen ta inda Ibn Taymiyyah suka ɗauko.
Mun ji tushen ta daga bakin Yazidu ne. Shi sa muka ce wannan mashayarsu shine Yazidu.
Kwarai da gaske.
Mashayarsu su zo su ce Yazidu ba shi ya kashe Imam Husaini ba, daga wa take? Daga Yazidun ce.
Daga Yazidu ne.
Mashayarsu ta su zo su soki waɗanda suke tare da Imam Husaini, daga ina suka samo ta?
Daga Yazidu.
Daga Yazidu. Mashayar masu yin kuka saboda kashe Imam Husaini daga manzan Allah ne. Mashayar masu tunawa da Imam Husaini daga manzan Allah ne.
Sallallahu
Mashayar masu goyon bayan Imam Husaini daga manzan Allah ne. Hanyar guda biyu ce ai.
Sallallahu alaihi Kwarai kuwa.
Alhaqqu wal batil, gaskiya da ƙarya.
Kawai. Ba wata.
Shine kawai.
Allahu akbar.
Anan mun ji wannan magana da ta zo a cikin Alkamilu fit Tarikh a juz'i na 3 shafi na 190.
Santum gata. Da kyau.
Ka ji wannan magana din ta tabbatar mana ko?
Ahsantu.
Yana da kyau mu ƙara nuna wata magana din.
Da kyau.
Yawwa, a cikin wannan littafi din za mu ga a cikin dai shi Alkamilu fit Tarikh din.
Na'am.
Bari kafin na faɗi wannan, bari na tsallake na faɗi wannan ta Yaƙubi. Wannan magana ta Yaƙubi a cikin shafi na 206 yake cewa
Na'am.
wa kana Yazidu qad walla Ubaidallah ibn Ziyad al-Iraq wa kataba ilayhi: قد بلغني أن أهل الكوفة قد كتبوا إلى الحسين في القدوم عليهم، وأنه قد خرج من مكة متوجها نحوهم، وقد بلغني وقد بلي به بلدك من بين البلدان وأيامك من بين الأيام، فإن قتلته وإلا رجعت إلى نسبك Wa ila abika Ubaidillah fahdhar an yafutak. Ga umarnin yake cewa Yazidu ya ɗora Ubaidullahi ɗan Ziyad a matsayin gwamnan Iraki. Sannan da ya ɗora shi sai ya rubuta masa wasiƙa, yake cewa to qad balagani, labari ya iso min, anna ahlal kufati qad katabu ila al-Husayn fil qudumi alaihim, cewa mutanen Kufa sun rubuta wa Husayn wasiƙa cewa ya zo wajen su.
Da kyau.
Wa annahu qad kharaja mimman kata mutawajjihan nahwahum, cewa Husainin kuma ba ya fito daga Maka ya tafi zuwa Iraki. Wa qad buliya bihi baladuk, yace fa to yanzu Husaini annoba ne.
La ilaha illallah.
Husaini annoba ne, eh.
Bala'i ya samu garin.
Eh, bala'i ya samu garinka.
La ilaha illallah.
Inda na saka gwamna ɗin nan bala'i, albala'u buliya.
La ilaha illallah.
Bala.
Subhanallah.
Husaini annoba ne a wajen Yazidu. Ai a can ma mun ji ya ce aza ko?
Ƙwarai.
Wa ma alayya law ihtamaltu al'adha.
Kwarai kuwa.
To wannan yana nufin Husaini annoba ne, Husaini bala'i ne, Husaini musiba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce to an jarabci annoba ta zo garinka a tsakanin garuruwa. Wa ayyamaka, kai ba garinka ba, wannan rayuwar ma yanzu ta shiga cikin annoba.
Gaba ɗayan tana cikin Danja. Subhanallah.
Rayuwar ma yanzu tana cikin annoba. To amma ga abin da za ka yi.
Yawwa.
Ai biyu ne.
Ga umarnin.
Guda biyu ne. Ko dai ya zamanto baka kashe Husaini ba, ka haɗu da musibar duniya.
Ta fuskacin Yazidu.
Ta fuskacin Yazidu. Shi yake ta fa in qataltahu, in ka kashe Husaini to ka kuɓuta a wajena. Ai shine lil kalami tatimma. Fa in qataltahu faqad najawta minni.
An gama. Shikenan.
In ka kashe Husaini to ka tsira daga gare ni.
Baka da matsala.
Kaga sai mu ƙara masa Waqa'ta fi azabillahi wa ghadabi.
sarki. Kwarai da gaske.
Ka afka kuma cikin azabar Allah da fushin Allah.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Ita ce dilala tazamiya.
Ƙarashin magana kenan.
Kwarai kuwa.
Yace wa illa, idan baka kashe Husaini ba, raja'ta ila nasabika, zaka koma can nasabarka.
Shine mafhumi.
Saboda ya ɗauke shi a matsayin tabanni suka yi, a matsayin yanzu shi ya zama ɗansu, sun dangana shi da Banu Umayya, wannan abin da Allah ya hana a yi. Su da man ba ruwansu da addini, Ba ruwansu da musulunci.
Na ruwansu.
Za ka koma nasabarka kuma za ka koma ya zuwa babanka. Sai ce fahadar an ya futaka, ka kula kakka yadda Husaini ya kubuce maka sai ka kashe shi.
La ilaha illallah.
Ai shine fa in qataltahu ko?
Kwarai ku.
Ka kula, kai takkiya, kada ka yadda Husaini ya kubuce baka kashe shi ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Abin da yake gaya masa kenan. Waye ya kashe Husaini?
Yazidu.
Yazidu.
Kwarai kuwa.
Ko dai Ibnu Ziyad ya kashe Husaini, ko kuma menene?
Yawa.
Shi ma fa daman Ibnu Ziyad fa mutumin banza ne.
Dama jira yake.
Ba wai an tirsa su Ibnu Ziyad ba ne.
Ina ina.
La, shi ma ya gaji kisa, Kisan yake yi.
Gidan la'anar ce.
Abin da yake gaya masa kenan a cikin wannan littafi shi kenan. A nan ma wannan dalili ne da yake nuna cewa a Yaƙubi ko Tarihul Yaƙubi, dalili ne da yake nuna mana cewa menene?
Na'am. Kuwa. Kwarai. Yazidu shi ya kashe Imam Hussein.
Yazidu shi ya kashe Imam Hussein salamullahi alaihi.
Imam Hussein. Ba kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa ba.
Ba kamar yadda Ibn Taymiyyah ya ce babu wanda ya rawaito haka ba.
Yawwa.
Ko anan ta mun fahimci cewa Sheikhul Islam da ya ce babu wanda ya rawaito, Sheikhul Islami lallai Sheikhul Islam baka faɗi daidai ba.
Yawwa, ya yi zuƙi tamanni. sharara ta. Gaskiya.
Lallai Sheikhul Islam ba a faɗi daidai ba. Lallai waɗanda suke rawaito maganar Sheikhul Islam akan wannan magana su koma su ce Sheikhul Islam ba daidai ba.
Yawwa.
Lallai waɗanda suke cewa Yazidu ba shi ya kashe Imam Husaini ba, sakamakon Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, lalle su fahimci cewa Sheikhul Islam a nan in ba a ce ya ƙarya ba to ya faɗi ba daidai ba.
Shine insafi. Yawwa.
Ha, shi ya magana nake ni ba na son na ƙara ba.
Gaskiya ne, yawwa, yayi gaskiya ne.
Idan ba a ce yayi ƙarya ba, Sheikhul Islam ya faɗi ba daidai ba.
To, dai ba daidai ba. To sai a san inda za a sa shi.
Don haka ku kuma kada ku tafi akan kuskuren Sheikhul Islam. La aqal Sheikhul Islam ya yi kuskure.
Kalla.
La aqal Sheikhul Islam ya yi tuntuɓe. Sheikhul Islam ba daidai ya faɗa ba.
Ba daidai ya faɗa ba.
Sai a gaya al'umma ce Sheikhul Islam ba daidai ya faɗa ba.
Gaskiyar magana kenan.
Illa shikenan yanzu duk wanda ya zo ya ce sunansa Sheikhul Islam,
Shikenan sai ya ce shi ma duk ahalin naƙal kawai.
Shikenan duk abin da ya faɗa in ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzon Allah, ya ƙaryata tarihi, shikenan menene?
Shikenan sai a ce wane mutum?
Shikenan Shekul Islam ne ya faɗa. A'a, yanzu Shekul Islam zai zama mun karɓi maganarsa yayin da ta zama daidai. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina.
To amanu wa kunu ma'a sadiqin.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya.
Ahsantum.
Idan Shekul Islam ya faɗi ba gaskiya ba, kuka ji Ibrahim ya faɗi gaskiya, hadda aƙal gaskiya ya faɗa, to ku karɓi.
Yawwa. To ku karɓa.
Me ne laifin ku karɓi na Ibrahim ku ajiye na Shekul Islam?
Kuma umarnin Allah ne.
Ballantana ba na Ibrahim ba ne, Ibrahim rubutowa karantowa ya daga littafin musulmai wanda Shekul Islam ya ce babu.
Kuma umarnin Allah ne cewa a kasance da masu gaskiya.
Kuma umarnin Allah ne ya ce, ba ni na ce ku kasance, ni ban ce ku kasance da ne ba.
Kuma gata malam, dan musulmi malam, dan musulmi ko fati zai yi, ya yi fatin manzon Allah mana, ka je ka yi fatin tsinannu.
A'a, ku je ku karanta littafin ku fahimci abin da aka faɗa.
To insha Allah Allah gata malam, to insha Allah gata malam, bari mu dan je dan ƙaramin hutu sai mu dawo mu buɗe layuka insha Allah.
Abin da muke ta kiran al'umma kenan.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, muna cewa insha Allah za mu je hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za mu buɗe layuka sai a kira ta telefon, sakonninku kuma ta WhatsApp kamar yadda kuka saba. Kada a manta cewa ba a kira ta WhatsApp, ana kira ne ta telefon. Insha Allah muna fatan mu kasance tare da ku bayan mun dawo hutu na ƙaramin lokaci insha Allah.
Ya Husaini, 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 ya Husaini.
Zuciyata ta yi nisa gun yawan zurfin tunani, duk jikina ya yi rauni don yawan begen Husaini, har idona don yawan saukar ruwa sun gagare ni, kunnuwana sun jiyo min yekuwar Maulai Husaini, na ji murya ta yi tana ce, shi a teku taho gare ni, wanda duk ya jiye kuwata, to ya zo shi ya taimake ni. Gani nan a cikin sahara, karnuka sun kewaye ni, sun hana in sha ruwa ma, duk jikina ya yi rauni. To ku zo ku taya ni yaƙi duk ina shi'ar Husaini.
Ya Husaini, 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 ya Husaini.
Ni Imamu Hussein ina mai yin kira ku taho gurin nan, don waɗannan fajirai ne, zuciya ta su ba hana.